Wal mudafu ilaihi. Wannan wani salo ne wanda yake birjik a cikin Ƙur'ani na Larabci.
An maimaita wannan abu.
Al mudafu wal mudafu ilaihi. Abinda aka jingina da abinda aka yi wa jinginan. To idan aka ce mudafun wa mudafun ilaihi, shin fi'ili ne ko ismi ne? Wannan shine tambayar da za mu yi. Yace al'amsilatu, ga misalai yadda suke. Idan na ce da Larabci la'ibna fi fina'il madarisati, mun yi wasa a farfajiyar makarantar. Fi mu ɗauke fi ɗin sai mu ce fina'il madarisati. Wannan wasalin a ƙa'ida ta Larabci me yake kawo shi wasali ƙasa?
Jarra.
To ina jarra kuma a wurin?
In aka ɗauke fi ɗin.
In aka ɗauke fi ɗin, domin ko an ɗauke sai kayi wasali ƙasa.
Saboda murafin ɗin ne.
To wanne ne murafin ɗin? Me murafin ɗin? Ai da sunan a wurin ko babu? To nuna min shi, Malam Usman.
Almadarasatu.
Eh, la'ibna ko? Mun baka baya to dan mun wuce ta tun ɗazu.
Almadarasatu ita aka jinka.
A gane a gaba. Ibta an ƙarini su'i, sai ce ka guji, ka nisanci an ƙarini su'i, mugun aboki. Akwai mudafun wa mudafun ilaihi. Sai ce mashaitu ala shaɗi'in Nil, na yawo a bakin tekun, a bakin rafin. Rakibtu qibarar sabahi, na hau jirgin ƙasan safe, jirgin ƙasan asuba. To abin da yake so ya gaya mana, ƙidarar sibahi, shaɗi'in Nil, ƙarini su'i, fina'il madarisati. Wannan shine abin da yake so ya gaya mana. Misali, kitaballahi, ƙaulullahi, nasarullahi, rasulullahi, duka wannan me yasa ake masa wasali ƙasa? Irin wancan salon ne yanzu muka zo kansa. Sai ya ce a galakatu misra'il babi, na kulle tagogi guda biyu na ƙofar. Me ke nuna fassara ta ta yi daidai? Tagogi biyu na kulle. To ɗarafayin nahari, idan za a yi murafin abubuwa guda biyu, za ka ga ya ara ta shigo cikin labarin. A ƙimis salata yin, kaga ba a ce ɗarfin naheri ba.
Ɗarafayin Ba ɗarfan naheri.
Idan aka ce ɗarfan naheri, to yinin ɓangare ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ɗarafayi ya zama guda biyu.
Ɓangarori biyu.
Ya zama ɓangarori guda biyu. Kaga wacce aya tana nuna mana lokuta guda biyu. Dalilin ɗarafayin nahari mudafun wa mudafun ilayhi. Sai ce gasaltu yadayyi ɗifil. Kaga in nace gasaltu yada ɗifili yayi? A'a ko?
Yayi.
To yayi.
Yayi mana.
Yayi.
Ɓangare ɗaya ke.
Ɓangare ɗaya.
Na wanke hannun yaron. Mai jin Larabci ya san guda ɗaya na wanke. Idan na ce gasaltu yadayyi ɗifili, na wanke hannuwa biyu na yaron. Kaga ai murafin na guda biyu.
Hannuwansa biyu ka wanke.
To murafin na guda biyu ɗarafayin nahari muke so mu fito da shi. Ashe wancan yana nuna mana ɓangarori biyu. Sai ce lama'atu ainal qidda. Lama'atu ainal qidda guda nawa ne wannan kuma?
Biyu ne.
Shi ma biyu ne.
Ƙwarai kuwa. Saboda alifi tasniya.
Saboda alifu tasniya. Sai ce lama'atu ainal qidda. Ko qiddi. Ban yadda ba.
Yadda.
Ƙiddi ban yadda ba. Ƙiddi ban yadda da kai ba.
Ɗifili babi kiɗi.
A'a. Amma ga ƙarya a rubuce inda ya ce haka. Wato abinda za ka lura da shi, idan ka ga shadda Yawwa, ƙasan ƙasan ake lura da shi.
Ƙasan ƙasan. Wasalin ba a saman shaddan yake.
Ba a saman shadda yake ba. To su kai naka sai an sako da shi an dawo da shi ƙasa.
Kana za ka gane.
To su ba ruwansu da wannan. Idan ya dawo ƙasan shadda to ƙasa yake kawai. Yawwa. Na tsokale ko na dangwale idanun magen. Kaga guda biyu yake mana magana.
Idanuwar ta ba.
Yawwa. In kasarat ajalata darajati. Darajati ne kai. Afuwa. In kasara ajalata darajati. Sai ce wilika guda biyu na keken sun karye. Menene keke, menene wilika, kuma menene mudafin na guda biyu a ciki?
Daraja shine keke. Ajalatu wili ƙwaya ɗaya.
Ajalata wilin biyu.
Ajalata guda biyu, wili guda biyu.
Kira lalle keke ya daɗe.
To abin da yake so mu gane, ko ƙur'ani ko ba ƙur'ani ba, zai ninka maka abubuwa guda biyu yake magana da su. Idan ba kai takatsantsan ba sai ka ba su ɗaya.
Ƙwarai ku.
Sai ce
Wani gurin kuma ɗayan ne ka wahi biyu ba?
tashkhuru suhufu muhsinil umma, kakan gode wa suhufu yan jaridu muhsinil umma, masu kawo alkhairi, masu abin kirki ga al'umma. Muhsinil umma muqni'i ru'u fihim mudafun wa mudafun ilaihi.
Ru'u sihim.
Ba abin da zaka kawo baka koma kaga irin sa cikin Qur'ani ba. Sarwatu Misra min zari'il ardi, kadaran Misra na daga cikin shuke-shuke na ƙasa. Asra'a sa'iqu sayyarati, asra'a sa'iqu sayyarati. Ina so a dan bambance min wani abu a nan gurin. Akwai sawwaƙu, akwai sa'iqu, me bambanci da larabci?
Sawwaƙu, sa'iƙu.
Sa'iqu.
To sawwaƙu dai ɗaya ne.
To sa'iqu fa? To
Da aka yi.
kana sanaka arama. To bari in kawo misali ko za a fi ganewa.
Na.
Da ƙur'ani ya ce ɗa'ifun, ya ce ɗawafu, ya ɗawafu.
Ya ɗawwafu bil baitil atiqi.
To me bambanci da ɗafa da ya ɗawafu? Hadari ne?
Mm.
To ba zai ruwa ba. Sa'iqu, ɗa'ifun kuma ɗawafu.
Ɗa'ifu. Ɗa'ifu da ɗawwa.
Da sa'iqu da sawwaƙu nake so a bambanta min mu wuce kawai, mun kusa gama.
Ban gane ba.
To mallam, sa'iqu da sawwaƙu me bambanci?
Wannan mufradi ne, wannan kuma jam'i.
To jam'in sa wanne ne jam'in, sawwaƙu ko sa'iqu?
Sa'iqu.
To me sa'iqu guda nawa?
A sa'iqu shi ne mufradi.
To sawwaƙu fa?
A sawwaqu shi ne mufradi, sa'iqu kuma jam'i.
To ban yarda da kai ba Malam Nura.
Ya canza.
Idan aka ce sa'iqu direba, idan aka ce sawwaƙu mai yawan tuƙi, duk ɗaya ne.
To.
Ɗa'ifu mai zagayawa, ɗawafu na masu yawan zagayawa, ya ɗawafu suna zazzagayawa. Amma ka ce sawwaƙu, ana sawwaƙu, to kana gaya wa larabe kai fa kana kirara kanka ne, ni mai yawan tuƙi ne.
Mai yawan tuƙi ne.
Ba haka ya kamata ka ce ba, ana sa inni sa'iqun ko ana sa'iqun.
Ni mai direba ne kuma.
Yawwa, idan na ce ana ɗa'ifun, ni mai zagayawa ne, inni ɗawafun, ni mai yawan zazzagayawa ne. Shine bambanci. Sa'iqu jam'i ne kenan, kaga jam'in ma Nura naka. Sa'iqu na ce mufradinsa, sa'iqu sayara, direbobin motoci, mota. Ja'a mu'allim
Kaga shi nan fa ba biyu ba ne ba.
nan jam'i ne, nan jam'i ne.
Da yawa ne kawai.
Ja'a mu'allimul madarisati, malamin makarantar ya zo. To me yake so mu gane yanzu zai bayani.
Malami ko malamai.
Mu'allimu ko mu'allimuna?
Malamai dai ko?
Albasu bincike iza qulta, idan ka ce la'ibna fifina'i, mun yi wasa a wata farfajiya. Labari ya cika? Kana zalika sahihan, hakan yayi daidai. Wata kunu hina izin, a wannan lokacin za ta kasance lamtarid, baka yi nufin an tubayyana lissami'i, ka yi wa mai saurare bayani annan la'iba, wasan nan hasala fifina'in ya faru ne a wata farfajiya makasus keɓantacciya. Ya kamata ka farfajiyar gida, farfajiyar masallaci, farfajiyar ina ne, walakin naka sai dai kai mai karatu. Idza qulta, inda zaka ce la'ibna, mun yi wasa fifina il madarisa, a farfajiyar makaranta. To ya zama me?
Ka yi bayani ke.
Kai bayani ko?
Are.
To shin murafin wa murafin ilaihi nikira ne ko ma'arifa? Wannan shine makasudin karatun. Nikira ne ko ma'arifa?
Ma'arifa ne.
Ta wannan dalili?
Alif da lam Alif da lam.
Eh? To kaga da Qur'ani ya zo ce kitaban lahi, duk abin da kaga an haɗa sunaye guda biyu, ɗaya na ƙarshe yayi wasali ƙasa, ma'arifa ne. Idan bai zama ma'arifa ba to Qur'ani mu bashi kawai.
Ka tsallake shi kaza.
Qur'ani kawai mu bashi.
Lallai.
Idan ya ce qaulullahi, zancen Allah, ma'arifa ne ko ba ma'arifa ba ne?
Sanannen zance ne kawai.
Kitaban lahi shi ma ma'arifa ne, shi yasa sai ce faqad nasabta hazal fina, ka danganta wannan farfajiya wa arabtahu da jingina shi ila shay'in zuwa ga wani bakasin keɓantacce.
Ga sunan. Qur'ani.
Bari ka ji kudura ta larabci a nan da kuma kin Allah yan ƙungiya.
Huwal madarasa.
Yanzu a nan gurin ba an ce ila shay'in kasin zuwa wani abu keɓantacce shi kadai ake magana. Da ya zo ce kitaballahi alaikum, ga littafin Allah nan tare da ku, shi kadai Allah ya ba shaida yana tare da ku. In ka ɗauki wani ka karanta ba Allah ya saka ba, bai saka ba, da sunan dai addini. A nan za ka ma kar ka tafi ƙur'anin, idan aka yi murafin wa murafin ilaihi, ka ga wa ababtahu ila shay'in kasun, ka jingina shi wani abu keɓantacce shi kadai kake magana akai kawai.
Huwal madarasa ga shi can ma a gaba.
Shi kadai kake magana. Idan na zo nan na ce fifina ilmadarisa, a farfajiyar makaranta ko kuma ta gona ko kuma ta masallaci, an san ƙarya nake yi. Na ban layin da nake magana kawai, layin da nake magana akan abu ɗaya ke magana. Kitaba murafun Allahi majarurun ismul ila ismul jalala majarurun murafun ilaihi, kawai kanshi yake magana. Ko qaulul lahi ko kitabul lahi ko rasulul lahi, duk abin da aka yi murafun a kansa ya keɓantu iya wannan abin ake magana a kansa. Yace wai za kulta, idan kuma kace ibta'id an qarini su an qarin, ka nisanci mugu, to mugu na dabba ko na mutum ko na tsuntsu.
Nan ma dai ba ka fahimtar ba.
Kaga fahimna annaka, a nan mun fahimci lalle kai dai ta talabul iftiadi, kana neman nisanta ne an ayi sahibin ga kowa ma gaba ɗaya. Baka tantance mana, baka yi bayani ba.
Tunda dai ba ka yi bayani ba.
Walakin naka sai dai ka hina taqul, lokacin da zaka ce ibta'id min an qarini su'i, ka nisanci mugun aboki.
A ka yi bayani.
Kuma bayanin akan manufa ɗaya. Yace nasabta hazal qarin, ka danganta wannan aboki ila shay'in zuwa ga wani abu kasun keɓantacce, shi kadai kake magana akai, shine mugun halin.
Shi ma keɓantacce. Wa huwa su.
Wa kazalika yuqalu, haka ake faɗa fi shaɗi'in nil, a shaɗi'in nil. Yanzu ga waccan ɗarfayin nahari, umarni aka ba matsayi da sallah a ɓangarori guda biyu na yini. Tsakanin wannan ɓangarorin na yini kuma ina aka saka, tun da kasun ne murafin wa murafin ilai, su aka keɓance ana so ka yi. A ba wannan ɓangarorin guda biyu ba kuma, idan akwai wani lokaci da aka ce kai sallar rana, to shi kuma wannan aya keɓantuwa ta da wancan lokutan, ina kuma taka. Wannan da haka ne ake gane hukuncin Qur'ani. In kayin ita dai aya ta keɓance mana wannan lokutan. Misali, aqimis salata liduluki shamsi, murafin wa murafin ilai ne. Duk inda Allah ya magana sallah sai ya kawo murafin wa murafin ilai saboda takasisi, wannan lokacin kawai ke magana. Wannan lokacin kawai ke magana. Idan kai a lokacin da ba shi ba, ko an baka wata fatawa sai ka yi sallah raka'a biyu ko uku sannan kai addu'a Allah baka kuɗi, wannan kuma sa ka akai ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Amma dai Qur'ani ya zo da takasisi.
Ta hankali. Ai ko ana sa mutane aikin banza.
Shi dai kan zo da kaga liduluki shamsi tarafayin nahari, kuma ce menene salasa menene
Salasa auratun lakum.
wacce liyastazin kuma lazina malakatai manu ko lazina lam yablughu huluma minkum salasa marratin min qabli salatil fajri, salatil fajri murafun murafun ne, wa min ba'di salatil isha'i.
Min qabli salatil fajri. Fil isha'i.
Ƙwarai ma.
Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati.
Duk da takasisi yake bai so ka ɗauko masa lokacin da bai keɓance maka ba, shi dai lokutan da ya keɓance ga sai yana keɓancewa. To shine usulubin wannan karatun. A lokaci guda misalai ba za su gamu ba, sai dai ɗan buɗe hanya kawai.
Gaskiya ne.
Yace wa kazalika yuqalu fi shaɗin nil.
Wannan karatun ne amma ya fi wahala ne da shi.
Saka. Amma dai ba na gane shi.
Ba ka gane shi?
Amma da daɗi.
Ba ka da kuɗi aljihu. Gidaru sibahi, gidaru sibahi murafun wa murafin ilayhi.
Gaskiya ne.
Yace fal asma'u, kuma duk inda murafun wa murafun ilayhi yake babu fi'ili a wajen, ismun ne, suna ne. Yace fal asma'u, sunaye na fina'u da muka yi misali, wa qarinu wa shadi'u, nasabta wa ababta, ka danganta ka jingina su ilal asma'i allati ba da zuwa ga sunayen da suke bayan su. Kenan kaga duk inda ka gani sunaye ne. Walizalika, dan haka yi sama kulli ismin, ake ambatan kowane suna min al-asma'il ula, daga cikin sunan farko, murafan, wanda aka yi jingina. Wa kulli ismin min al-asma'i lati ba'daha, kowane suna wanda ya biyo bayan ta mudafun ilai, wanda aka jingina wa abun. Kitaba murafun, Allahi murafun ilaihi majrurun. Shine abin da yake magana. Wai za ta amalta al-amsalata al-baqiya, in kai la'akari da misalai wanda suka rage, zahara laka, Zai bayyana gare ka anal kalimataini, kalmomi guda biyu, al'akirataini na ƙarshe, fi kulli misalin, a kowane misali, huma su ne murafun wa murafun ilaihi dai ake ma magana.
Duka sunaye ne.
Duka suna ne ba aiki. In ka ji an ce mudafun wa mudafun ilaihi, suna ne ko aiki, kana ansa aiki ne, to ka fada kuma. Duka sunaye ne kawai.
Take.
Nuni suke wannan, to sunaye ba ana nuni maka da wani abubuwa ba ne?
Wani abu ake nuna mu.
To shine lululuki shamsi ɗarafayin nahari ko min ba'di salatil isha, ana nuna maka sunayen wasu lokuta kawai. Aikin kuma sai lokacin yayi kayi. Ba suna ta ba lokutan sallah ba da?
Yanzu fa sun daina.
Duk gwarancin nan da Qur'ani mana gwari gwari.
Yanzu duk a inda suke duk ƙarya ba ta wuce
Ai sun daina tambaya tunda suka ce a daina muƙabala kuma ai an gama su.
Ya ce wanar menene? Wanar juka ne ko? Wanar ju'uka, za mu dawo da kai dai ilal amsalati, zuwa ga misalan. Tara, in muka dawo da kai zaka iya ganin anal mudafa, abin da aka jingina ilaihi zuwa gare shi, majarurun, zaka ga wasali ƙasa. Fi jami'iha, a dukkanin inda murafin wa murafin ilaihi yake. Wa anal mudafa, abin da aka jingina fi amsalatil qism sani, a misalai kashi na biyu, masna, ka gan shi ba? Misra'ai, yadai, darafai, an jingina ga abubuwa guda biyu. Wa fi amsalatil qism salis, a misalai kashi na uku, akwai jam'u muzakkar salim, taro na maza wanda bai da harfin illa. Wa anna nunul musanna, nunin ta abu biyu, wa nunul jam'i, da nunin ta jam'i, ko zai fata an shafe ba'dal irafa, bayan irafa. Ainal an shafe. Da cewa aka yi ido ɗaya ne zan ce lama'atu ainal qiddi nu a razanyi, amma tunda ne haka to ko a Qur'ani muka gani to wannan yana shaida maka.
Ainahu min al-huzni.
Dalilin wannan alif baki.
Ga dai aya ma tukunna ta zo.
Wa bayrat ainahu ba.
Wa buyabat ainahu, idan sa ɗaya ne?
Hu.
Idanu guda biyu.
Aidin ilai ila Yaquba.
Ila Yaquba. Ka'ida salisa wal kamsun, ta 50 da samina ko da takwas. Almudafu ismun, yana jaddada maka ka riƙe, kar wani ma jarba ce fi'ili ne ko ismi. Ya ce to abin da aka jingina ka gane suna ne. Yau ga sunan lokutan sallah kenan, kaga siyo ya fito kenan. Nusiba, an danganta shi ila ismin ba'adahu, zuwa ga wani sunan kuma bayansa.
Eh.
Ashe murafun wa murafun ilai, da sunan murafun da murafun, da sunan da aka jingina da wanda aka jingina duk sunaye ne
Bayan suna kenan.
Da wanda aka jingina da wanda aka jingina duk suna ne.
babu aiki. Duk suna ne. Yace fa ta'arrafa, zaka fahimta ne bi sababi hadhihi nisba, ta dalilin wannan dangantaka, au takasis ko ƙyale su karkai musu magana, au takasis ko keɓantuwa. Kaga takasisin nan yana da muhimmanci shi ma a karku musu magana. Allah.
A yi a gurguje.
Alƙa'idatu tasi'a wal kamsun, ƙa'ida ta 59, almudafu, abin da aka jingina, yuhzafu, ana shafe tanwinuhu, faduwar wasulansa, inda al-idafa, lokacin da za a jingine, idza kana munawwiran qablaha, in wanda aka yi wa faduwar wasala kafin shi ne. Wato zabu nunuhu, za a shafe nu a rasa, idza kana musanna, in abin tagwaye ne, au jam'u muzakkari, ko taro na maza ne, saliman, wanda ya zo babu harfin illa. Alƙa'idatu 60, ƙa'ida ta 60, al-mudafu ilaihi ɗin nan, abin da aka jingina wannan ismin suna ne fa, ya ci ba adal mudafi, yana zuwa bayan abin da aka yi jingine ko majarurun, shi ko mai wasali kasa ne.